Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa, ya ku musulmi, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta iso kanmu face muna kan musulunci. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu masa ɗa'a, mu nemi abin da Allah ya mana baiwa da shi na alkhairi da falala a cikin waɗannan kwanaki 10 masu fifiko masu daraja. Su ne kwanaki 10 na watan Zulhijja wanda Allah ya rantse da su cikin Alƙur'ani. Ya ce wal fajiri, ina rantsuwa da lokacin alfijir, wa layalin ashar. Allah ya ce ina rantsuwa da kwanakin nan, dararen nan guda 10. Malamai suka ce su ne kwanaki 10 na Zulhijja, wanda idan Allah ya kai mu juma'a mai zuwa muna sa rai cewa mun shiga cikin waɗannan kwanaki guda 10, wanda kwanaki ne idan mutum yana da niyyar layya to daga ran nan ba magana aski ko ba yankan kumba, wasu abubuwa da yawa da ake duk ba a yi. Malamai sun karantar da mu waɗannan abubuwa a cikin littafan fikihu, kuma duk 'yan uwa sun sani sun haddace. Kenan ya kamata musulmi ya kiyaye daga zuwa ranar juma'a muna sa ran an shiga waɗannan kwanaki. Allah ka sa mu kai, Allah ka sa mu shiga da imani, ka ba mu ikon amfana da su. Ya ku ‘yan uwa, waɗannan kwanaki da suke zuwa suna dawowa gare mu, wanda a waɗannan kwanaki garin Makka mai daraja yake karɓan baƙin Allah. Baƙi ne nawa? Baƙi ne na Allah. Wato ina mai tabbatar maka ba ka sanin masu aikin hajji suna da daraja sai ka ga yadda ƙasar Saudiya take mutunta mahajjata. Soja a Saudiya an mai tarbiyya cewa kai da ka zo aikin hajji ba baƙon sarkin Makka ba ne, ka wuce nan, baƙon Allah ne. Wanda ya mutunta baƙon Allah, wa ya mutunta? Allah ya mutunta. Kaga wanda suka san Allah ko? Idan mutum ya zo aikin hajji an koya wa ɗan sanda, an koya wa custom, an koya wa immigration mutunta mahajjaci. Nan ne za ka ga ɗan sanda mai aninai yana ɗaukar kayanka yana wahala da shi. Nan ne za ka ga custom mai matsayi ya mai da kansa ƙasa yana maka hidima, don ba da kai yake ba, so yake Allah ya kalli wannan aikin nashi ya masa rahama. Wani zai ce ruwa zai ta bayarwa sadaka ga masu aikin hajji don shi ma ya karɓi baƙin Allah ya samu shiga a wurin Allah. Wani zai nemi alfarma a bashi dama ya aje motar abinci don ya taimaka wa masu aikin hajji, baƙi ne na Allah, ya samu lada. Wani ya kawo motar jigila, wani ya ce zai ba da wurin kwanciya, kowa yana da abin da yake yi. Wannan aiki na alkhairi, aikin mutunci da karamci, haka Larabawa suke kafin aiko Annabi Muhammad. Akwai gidan da su suke ba da ruwa, ko da kofin ruwa ka bayar a aikin haji sai kun yi faɗa don ka shigo gonarsu. Akwai masu ba da abinci, akwai masu ba da wajen zama, kowa da abin da yake kuma yana alfahari da abin da gidansu yake yi. Mu kuma muna alfahari da rowa. Muna alfahari da rowa, muna alfahari da ƙwambo, muna alfahari da nuna mu mun isa mun tara kuɗi, su kuma suna alfahari da aikin alheri. Kaga ai da mu da su kamar nisan sama da ƙasa. Wannan na alfahari da aikin ƙwarai, wannan na alfahari da rowa. Malam, bambancin a fili yake. Allah ya gyara zukatanmu. Mu ko a Najeriya mahajjata wulaƙanta su ake yi, a ɗebe su ba tsaro na kirki a kai musu hari, kamar yadda ya faru a Sokoto. Tsaro na kirki babu, 'yan sandan da suke kare su sun yi rawar gani, waɗanda suka mutu Allah ya ji kansu. 'Yan sanda suka tsaya tsayin daka suka yi faɗa da 'yan ta'addan har aka kashe 'yan sanda guda uku, kamar yadda bayani ya zo. Kaga wannan sun kyauta domin sun yi amanar da aka ɗauke su na tsare rayuka, sun tsare har ma su sun rasa ransu garin tsare rayuka. Kaga haka ake so. Amma dai a ƙasan nan bai kamata ce an ɗauko mahajjata ba, wani yana ganin wallan su har ya kai musu hari, ya nuna maka ƙasa akwai matsala. Mahajjaci to idan rundunar soja za a sa don su kare shi ya kamata a sa, ya cancanci haka. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka ya ku 'yan uwa masu daraja, a wannan lokaci ne mutane suke bakuntar garin Makka. Abinda zai ba, abinda kusan ni dai ya burge ni.
Alhazai na farko da suka zo daga ƙasar Indonesia ko suka fara sauka, sarkin Makka mun sani Salmanu baya da lafiya, yana gida. Wannan babban ɗan nasa wanda kullum ake kulla masa sharri, yariman Saudiya ya yi kaza, wallahi mafi yawan abin da ake faɗi ƙarya ne, sharri ne kawai na 'yan Shi'a da Yahuda da maƙiya Allah. Akwai abin da ya yi ɗin, amma ka yi bincike, mafi yawa ƙarya ce. Ya za a yi a ɓata shugabannin Saudiya, ya za a yi a ɓata mutuncinsu? Malam, abin da suke wa musulunci ba ka sani ba sai ka je ka bincika. Amma ka je ka bincika, ka ga cewa na ƙasar ku suna kwatanta 1 bisa ɗarinsa. Ka je ka duba. Wannan matashin da kansa ya zo filin jirgi aka sauke alhazai na farko, da kansa aka ɗebi kayansa aka kai su masauki, ya tabbatar cewa ce to yadda kuka ga na yi, sauran mahajjatan da za su biyo baya haka za ku yi masu. To kaji, mu ko a Najeriya idan ka ga shugaban ƙasa ko wasu manya a filin jirgi, to wata mace ce za ta zo tsirara kawai, wata mara mutunci ce za a tara. Amma ko kashe mutane aka yi, shugaban ƙasar bai zuwa, manyan masu faɗa a ji ba su zuwa, mafi yawa ba su zuwa, bai dame su ba. To kaji, ana wani magana wai yarima kaza, gara shi da namu. Mu da za a kawo mana shi a ɗauke wayannan a maida can, ko da yake ba za mu musu wannan fatan ba. Allah gyara zukatanmu. To dai mutane za su yi ta zuwa daga nisan guri don su halarci wuraren amfani, su ambaci sunan Allah kan abin da muka azurta su na abin hawa, wani akan raƙumi, wani akan keke, wani akan mashin da sauransu. Ya kai bawan Allah, ka yi amfani da waɗannan kwanaki 10 na watan Zulhijja wajen aikata alkhairi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a kwanakin duniya gaba ɗaya kwana 300 da ainihin 60 na shekara, to babu kwanakin da suka fi wannan goman falala. Kwanaki ba kwanakin da suka fi wannan goman da ke zuwa falala. Magana ba ta wasa ba ce, domin ta fito ne daga ofishin manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka amfana da waɗannan kwana 10 saboda falalarsu. To me ya kamata in yi? Kai ta karatun Alƙur'ani kana tilawa, ka yi ta azumi Litinin, Alhamis in kana da dama, da sauran kwanakin da za ka iya azumi, ita karatun Ƙur'ani, sallar dare. Ka yi amfani da waɗannan ka gyara zuciyarka, ka yi amfani da su ka gyara rayuwarka. To da me ake fuskantar wannan kwanaki 10 masu daraja? Ana fuskantar su da yawa daga cikin ayyukan alkhairi. Ku yi gaggawa, ka tabbata ka riga ni, ni ma in tabbata na riga ka, ka tabbata ka fi ni, ni ma in tabbata na fi ka a wannan kwanaki 10. Abin da ake fuskantar kwana 10 nan da shi, na farko, a taubatu sadiqa, ka tobara da na yi na sani, ka tobarar da kai ka sani, abin da kika yi kin sani, abin da kuka yi kun sani. Kowa ya dawo ga Allah. Wannan kwanaki 10 kafin su kama, ka tabbata ka sulhunta da Ubangiji, ka tabbata ka daidaita da Allah. To kaji, sannan ka ƙudura niyya ba za ka ƙara ba. Shine wa tubu ilallahi jami'an, gaba ɗaya ku tuba zuwa ga Allah ya ku masu imani. Idan kuka yi haka za ku rabauta a lahira. A tuba daga ha'inci, to kaji, zamba cikin aminci. A tuba daga algushu, algushu. Hai malam, mu ma fa mugaye ne. Shi yasa Allah ya ba mu mugayen shugabanni. Duk abin da za mu yi sai ka ga mugunta. Mutum yana sai da manja ya ƙara koko a ciki, ka ce kai, manjan nan ya daskare, asalin mai kyan ne. Tabbas asalin cuta ce, kuma yana sai da mutane. Malam, hada mutanen mu Fulani fa na ƙauye, a je a daddaka ayaba a sai da shi a matsayin man shanu. Ka ɗauki ayaban nan ka sa a wuta, kai ta narka mata wuta, ayaba tana jin wuta tana ihu, ka ce wani irin man shanu ne baya kamshi. Ashe an cuce ka. Kana wa mutum kallon mutumin ƙauye, ashe kai ne ba ƙauyen baka sani ba, ya ƙware ka. Waɗanda suke auna buhun masara, da ka juya masarar totuwa, ƙasa, datti, ba masarar bace, in ka cire dattin sai ta koma rabin buhu da ɗan kaɗan. Mu muke haka wa junanmu. Buhun siminti za a tsaga sha ɗibi mudu ɗaya, mudu biyu, sai a maida a ɗinke.
Mu tuba zuwa ga Allah, mu tuba daga algushu. Idan ba mu daina haka ba, Allah zai ci gaba da turo mana mugayen shugabanni suna ɗanɗana mana azaba. Allah ka sa za mu tuba, Allah ka sa za mu tuba. Abu na biyu, ka ƙudiri niyya mai ƙarfi cewa a kwana 10 nan za ka ba da mamaki. Wa za ka ba mamaki? Ni? A'a, ni ma ba kai zan ba mamaki ba. Kowa ya yi abin da Allah ta'ala zai yaba masa na aikin ƙwarai da maganganu na ƙwarai. Don Allah ta'ala yana cewa wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi ƙoƙari don mu, in ji Allah, lanahdiyannahum subulana, za mu ɗora su kan hanyoyinmu na shirya. Wa inna Allah lama'al muhsinin, Allah yana tare da mutanen ƙwarai masu ainihin kyautatawa. Wannan kenan. Abu na uku, albudu anil ma'asi, ka yi nesa da sabo, domin sabo shine mafi girman abin da zai raba ka da Allah. Hanyar Allah daban, hanyar masu sabo daban. Allah ta'ala ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kun nisanci manya-manyan laifuffuka da aka hana ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, ƙananan ma za mu kankare muku ba ku sani ba. Allah ta'ala ka ba mu iko. Sannan Allah ya ce wa nudkhilkum mudkhalan karima, za mu shigar da ku mashiga mai daraja. A gurguje ya ku ƴan uwa, falalan waɗannan kwanaki guda 10 shine kamar haka. Annallaha aqsama biha, Allah ya rantse da waɗannan kwanaki, ya ce wal fajri wa layalin ashr. Abinda Allah ya rantse da shi ƙarami ne ba ƙarami ba ne. Ashe waɗannan kwanaki suna da daraja, don haka ma Allah ya rantse da su. To kaji. Abu na biyu, Allah ya yi umarni a cikin waɗannan kwana 10 bi kafarati tasbihi wa tahlili wa takbiri wa tahmid, a yawaita cewa subhanallah ba gardama siyasa ba, a yawaita alhamdulillah ba hayaniya ba, da faɗin Allahu akbar, da faɗin walillahi alhamd, ai ta gode wa Allah. Wani lokaci mu yi ƙoƙari mu karkatar da tunaninmu zuwa ga Allah ba siyasa kaɗai ba. To kaji, idan aka yi haka to za a samu tarin lada. Falala ta uku daga cikin falalar waɗannan kwanaki guda 10 akwai ranar Arafa. Ranar me? Arafa. Ko da kai ɗan taurin kai ne, kana da zafin kai, ka ce ba ka bin ƙirge na wani sai naka, to tunda ba Arfa a garinku kuma babu Arfa a gidanku, ran da ake Arfa a Saudiya ita ce Arfa a wurin Allah. Eh, kai taka shirme ce, in ka ga dama ka zo ka bi na gaba, bin na gaba bin Allah, ko dai abu liman ko a canja mai masallaci. Haka ka'ida take. Tunda su suke da Arfa, shi yasa ka ga mu muke bin su. Allah ne ya zaɓe su ya danka musu Arfa a hannunsu, ko ba haka ba? Tunda ni da kai ba a zaɓe mu ba, shin ba ma ya haƙuri mu bi ba? Ranar Arfa ɗaya ce daga cikin kwanaki 10 nan, ko ɗaya daga cikin kwanakin nan guda 10, wanda Arfa ɗin nan shine aikin hajji mafi girma. Annabi ya ce alhajju Arafa, kai fa hajji shine tsayuwa Arfa. Wanda ya samu tsayuwa Arfa ya samu aikin hajji. Idan mutum bai samu tsayuwa Arfa ba, sai dai izagayo wata shekara ya maimaita, amma bana ta wuce shi. Eh, to kaji wannan kenan. Babu wata rana da Allah yake yawaita ‘yanta mutane daga wuta irin ranar Arfa. Allah ta'ala zai ta ‘yanta mutane, wato dozin dozin, an ‘yanta waɗannan, an ‘yanta waɗannan, an ‘yanta waɗannan, har wannan rana ta wuce, ‘yantawa ne daga wuta. Wannan rana ce Allah ta'ala yake wa mala'iku alfahari da ita. Ce ya ku mala'iku, su wane ne waɗannan? Ya Allah, bayinka ne. Kowa da farin riga, da shugaban ƙasa, da talaka, da mai kuɗi, da farin fata, da baƙar fata, da jar fata, da fari-fari, da duk ga sunan, kowa ya sa irin riga ɗaya, suna kiran Ubangiji ɗaya, suna fili ɗaya, suna yin aiki iri ɗaya. Allah ta'ala ya ce ya ku mala'iku, ku duba wa suke kira. Ce kai suke kira ya Allah. Me ya kawo su? Sun zo neman rahamarka ne ya Allah. Allah ta'ala ce ku shaida duk na gafarta musu gaba ɗaya. To kaji irin wannan bonanza, duk wanda kaga bai je aikin hajji ba bai samu wani. Wallahi jama'a, Wallahi duk shekara idan wannan lokaci ya zo, to ina jin baƙin ciki ya turniƙe ni da ban samu tafiya aikin haji ba, musamman da tsufa ya fara taso man ɗin nan. Idan ka fara tsufa ba kai aikin haji ba, dole hankalinka ya tashi. Ya kamata kai aikin haji kana da ɗan sauran mai ƙarfi, amma tsufa ya zo mutum ya duka, ina ba haka ake so ba. Allah ka ba mu iko mu je. Bana ma ban fidda rai ba, tunda ba ya Arfa ba. Idan aka Arfa zan fidda rai, sai in sa na baɗi. Allah ka ba mu iko. To kowa ya zama haka yake yi, ka sa naci kana so ka yi aikin haji. To kaji, eh, Allah ka ba mu iko. Ranar da Allah yake wa mala'iku alfahari, ku shaida dun na gafarta wa bayina. Na huɗu, a wannan rana ake azumin ranar Arfa ga wanda ba su samu daman zuwa aikin haji ba. An fahimta yi? Idan na samu dama na tafi, ku sai ku yi azumi. Eh, in kuma mun tafi tare, falillahi alhamd. Idan ban samu dama na tafi ba, sai mu yi azumi tare. Yan uwanmu da suka samu suka je, su su yi tsayuwa Arfa suna cin abinci, mu ko muna nan muna azumi. Ba dai haka muke so ba, amma in haka Allah ya kaddara, mun haƙura. Ba wannan rana ce kaɗai ake tsayuwa Arfa, kuma Arfa guda ɗaya ce, kuma ita Allah ya san da ita, bai san da taka ba, wannan da ya sani. Azumtar ranar Arfa, to idan kai azumin me zai faru? Za a yafe maka zunubin shekara 2. Yafe zunubin shekara 2. Kai ka san ka tobarar da kai a shekara 2, kai ma ka manta wasu ma, amma Allah ya tattara duk ya yafe mana. Allah mun gode maka. Kai wannan addini an buɗe mana ƙofar shiga aljanna sai in mun ki. To kaji, zunubin shekara 2 an yafe saboda kayi azumi. Allah mun gode maka. Abu na biyar, a wannan kwana 10 ake aikin hajji, domin aikin hajjin yana farawa ne daga ranar 8 ga wata, 9 ga wata, kusan an gama, sauran ƙananan abubuwa ne. Ranar 8 ga wata a ciki ake aikin hajji. To kaji, da Allah ya sa kana da kuɗinka sai ka bi jirgin yawo, fiwu kawai ka sauka, a gama kawai ka dawo abinka. Malam, kuɗi sun yi. Talauci, Allah ka raba mu da wannan tsoho. Talauci mugun abu ne. Ai kuɗi sun yi, kai zaman ka a gida, da lokaci ya yi ka duba agogo kawai ka tafi a jirgin yawo, ka biya kuɗinka, ka samu biyan buƙata, ka samu babban hotel kusa da ɗakin Ka'aba, kai zaman ka. Kullum ana jam'i 5 da kai a ɗakin Ka'aba, sallah ɗaya a gurin kamar sallah 1000 a wani wuri. Malam, sallah 1000, ka ƙirga shekarun, biyar biyar nawa ne zai shiga cikin 1000? Tafiya akwai nisa. Malam, kuɗi, wallahi kuɗi sun yi. Duk mutumin kirki in ya samu kuɗi malam, nan da nan zai shiga aljanna. Kuɗi kaga inda ake kashe su su yi maka rana. A je wajen siyan abinci ka ƙirga mutane nan ma ka sai musu. To kaji, kai ta sallah, kai ta ibada, kai ta yawa bayan Allah addu'a. Allah ka ba mu kuɗi masu yawa masu amfani wanda za mu je mu bauta maka. Kaji abin da yasa ake roƙon Allah kuɗi. Kar ka kuskura ka roƙi talauci, mugun abu ne, shi karan kanshi ma ji yake da kanshi. Allah ya tsare mu daga talauci. Inda ya nufa ya Allah, in talauci ya fito ka sa kan mu fito, in mun fito ya Allah ka sa kada ya fito. Ya Allah kar ka sa mu haɗu da talauci. Ko ai ta addu'a Allah ka raba mu da talauci. Talauci mugun tsoho. To kaji wasu masharranta wai an tambayi talauci ina ne gidanku, wai sai ya ce cikin rawanin malamai. To kaji, ka ji irin wannan sharri. Ina ne gidanku, wai fi ama'imul fuqaha'i. Allah ya sauwaƙe. Malam, ka je ƙasashen Larabawa ka ga yadda manyan malaman nan ke fitar da zakka. Manyan limaman nan hotel hotel gare su nasu, da manyan wuraren sana'a. Malam, ina amfanin talauci? Ko da samu kai ka samu wadata, ayan ma ta fi fitowa da kyau. Amma talauci malam, mutum i kabili a mai tasbihi sake buga ba'adi saboda baƙin talauci, ina amfaninsa? Allah ya gyara zukatanmu. To ya ku ƴan uwa masu daraja, a cikin wannan wata dai akwai aikin hajji kamar yadda aka sani, ziyarar ɗakin Allah ga wanda ya samu iko. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku yi gaggawa ku je aikin hajji tun kafin a hana ku. Da ba mai cewa mutum kaza, daga baya an ƙayyade sai mutum kaza a kowace ƙasa. Kaga hanya ta farko da aka hana mutane aikin hajji kenan, ƙayyadewa. Abu na biyu, to dai ka ce Najeriya da suka fi kowa zalunci. Akwai ɗan uwa nan da yawa nan muke juma'a da shi, Da yawa nan muke juma'a, ban san ko ya zo ba yanzu. Na yi tsammanin bana zai tafi aikin hajjin nan. Ka sa mutane su biya miliyan 1.5, ya biya nashi da na matarsa miliyan 1.5, aka ce sai sun karo miliyan 1 1. Suka ƙara. A hakan kuma in baka ba da cin hanci ba za ka ba. A ƙasar nan ake haka, cin hancin 700,000, 300,000, 400,000. Wace irin rayuwa ce? Ina za mu da irin wannan tunani? Eh? Ina jin malam kai kake gaya min wani shi ma ce ya karɓi kuɗinsa ko? Ya ce ya haƙura in an dawo aikin hajji a maida mai kuɗin. Abin ya fi ƙarfinsa, ya buga ya buga, abin ya gagara. Sai a ce mutane sun cika, sai dai in kana so ka je ka kawo 500,000. Haka ake yi ibadar Allah. Waɗancan Larabawa suna girmama baƙin Allah, a Najeriya ana wulaƙanta baƙin Allah. Malam, dole masifa ta sauka a nan, dole ne, saboda yadda muke mu gyara abin da muke ba daidai ba ne. Shi yasa Hajj Commission muna neman a nemi mutane na musamman a basu waɗanda suke da ilimin addini da ilimin sanin darajar mutane. Ba kuma kowace mutane ake wakiltawa ba. Wani ma sai da zai tafi a duba bizar shi a ce fake ce. Idan ba sakacin gwamnati ba, taya aka yi mutumin ƙauye aka mai visa fake? Wace irin ƙasa ce wannan? Annabi ya yi gaskiya ce ku je aikin hajji tun kafin a hana ku zuwa, tun kafin a hana ku zuwa. Allah ya gyara zukatanmu. Idan mutum ya samu dama ya aikin hajji, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce aikin hajji kubutacce bai da sakamako sai aljanna. To yana daga cikin kwanaki 10 nan ake aikin hajji. Sannan a cikin wannan kwana 10 ne ake da sallar idi, wanda sunna ce mai ƙarfi, duk shekara ana yi. Na bakwai, a wannan kwana 10 ne ake da yawmun nahar, ranar yanka, ranar yanka, ranar da ake layya. A cikin wannan kwanaki rana ta 10 ita ce ranar layya. Allah ta'ala ce inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wanhar, kayi suka, kayi yanka, kayi layya. To kaji malam, talauci bai yi ba, abincin da za a ci yanzu ya gagara, ba layya ba. An fahimta ai? Da can da ake da wadata zamanin iyayenmu, kowa yana kiwon raguna, kowa yana kiwon tumaki. Ko da za a zo masallaci sai ga raguna ɗaure, ko ragon Alhaji wane da na Alhaji wane, hada na liman da na ladan. Amma yanzu fa in dai sai liman ya yanka rago za ka yanka, to ba layya za ka yi ba. Muna ganewa jama'a? Haka abin ya koma. Idan Allah ya hore maka, shi yasa kaga talauci da yayo nan kai nan wurin. Talauci da kake ga sharri ne. Alkhairin da ake samu a layya ba dan ƙarami ba ne. Duk wanda kaga bai yi layya ba, yau da gobe ci. In dai kaga mutum ya san alherin layya bai yi ba, to yau da gobe ci. Allah ka ba mu iko. Daga ƙarshe, ya ku ƴan uwa masu daraja, wannan kwana 10 kamar yadda muka sani in sun shigo, to dai ba a yin aski, ba a yanke ƙumba. Ya ku bayan Allah masu daraja, a kwana 10 nan mutum ya yawaita sadaka. Ba sai ka tara kuɗi za ka yi sadaka ba, ko ₦100 ce ka ba wani tana da muhimmanci. Idan ka samu 500 ka ba da, wanda Allah ya ba 1000 ya ba da, wanda yake da shinkafa ya auna cikin kwanakin nan ya ba bayin Allah talakawa, ya rage musu jin jiki, domin ana cikin jin jiki. Taliya ɗaya wajen 300 take, shinkafa ko 1,600 da 300 mai kyan, mai ƙasa kuma 800, 700 mai ƙasa. Allah ka raba mu da cin shinkafa mai ƙasa, ka ba mu mara ƙasa, mu ma mu ci mai kyau. Wa yake so ya ci mai ƙasa? Ko kai kana son cin shinkafa mai ƙasa? Ba mai son ya ci mai ƙasa. An jima a je a farke shi a ce za a cire ƙasa a ciki. Duk lalura ce. Duk wanda ka ga ya ci mai ƙasa ba haka ya so ba. A ci shinkafa mai kyau, a sha madara mai kyau. Malam, Allah bai yi daɗin duniya ba sai dan masu imani. Duk daɗin duniya da ka gani, Allah ya ce na yi ne dan masu imani. Marasa imani suna cin arzikinsu ne. Kuma sai ka ce mu ci shinkafa mai ƙasa. Duk wanda ya ce ka riƙa cin shinkafa 'yan Najeriya, ka tambaye shi tsakani ga Allah gidansa ita ake ci? Ka tambaye shi tsakaninsa da Allah, gidansa ita ake ci? Wannan shinkafar da ake auna mutane mai ƙasa, duk waɗannan manyan ba mai cin irinta a gidansa. Wadda suka hana a shigo da itan, ita ake shigo musu da ita ta ɓarauniya hanya. Mai dokar bacci ne ya buge da mai gyangyaɗi. Mai dokar bacci ya buge da gyangyaɗi.
To da haka a shigo da mai kyan mana kowa ya ci. Wani irin bakin ciki ne abincin da mutane za su ci ma kana bakin ciki. Tun nan ka zube, ba shugaban kirki a wurin. To kaji, Allah gyara zukatanmu. Allah ta'ala ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar cikin abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'ti ahadakum al-maut, kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku ya tabbatar yayi taimako, yayi abin da zai yi. Akwai ranar da mutum zai mutu yana kallon motoci ya bassu, gidaje ya bassu, shanu ya bassu, duk abin da zai bari ya bari. Min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula, koma yana cewa ya Allah ina ma da ka jinkirta min dan seconds, ila ajalin qaribin, dan wasu kwanaki in samu dama, fa as-saddaqa, in yi sadaka. Ka dan jinkirta min ɗan mintoci kawai in samu dama in ce a bawa na kaza, a bawa na kaza. Allah ya ce ina, walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya ɗaga wata rai kafa idan ajalin ya zo. Allah ka ba mu ikon yi kafin mutuwa ta zo. Daga ƙarshe, kamar yadda aka sani, waɗannan kwanaki ne na tasbihi da takbiri da kuma rage yawan magana wadda ba ta da amfani. Allah ta'ala muke roƙo ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Yadda muke fuskantar waɗannan manyan ibadu na aikin hajji da kuma ibadar layya, Allah ka sa mu samu dama mu yi aikin hajji kuma mu yi layya. Idan ba mu samu dama ba, ka ba mu damar yin haƙuri. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.
Yadda ake da ma'aikata.